Masu magana na cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai bacci ba, kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Sunna ce ta wannan rayuwar, duk mutumin da bai san mutuncin manya ba, bai san darajar iyayen wasu ba, baya girmama malaman wasu, to fa shi ma nasa iyayen da nasa malaman da shi kansa ba za su kuɓuta daga sukar mutane da bankaɗe-bankaɗen mutane ba. Shahararren sufin nan wanda ya shahara wajen zagi da cin mutunci da tsinuwa ga magabatan malaman sunna, waɗanda al'ummar Najeriya suka haɗa akan girmansu da darajarsu, suke amfanuwa da yalwataccen iliminsu da hikimominsu, sawa'un masu sauraron nan nasu 'yan ahlus sunna ne ko kuwa wasunsu ne, wato Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Awwal Albani Zaria. Wannan sufi ya ɗauko wannan gabaran zagi ne da cin mutuncin waɗannan malamai a matsayin raddi. Sai dai tun da aka halicci duniya Allah saukar da ilimi a cikin ta zuwa yau, zagi da cin mutunci bai taɓa zama raddi ba. Ƙage, tsinuwa da faɗe-faɗe marasa kyau da cewa na fi wane sanin ilimin hadisi da makamantan maganganu irin waɗannan ba a jin su daga bakin malamai, ana jin su ne ko dai daga jikin gangaren ɗan jahilai ko kuma daga bakin taɓaɓɓu ɓarin mota waɗanda suke da taɓin ƙwaƙwalwa. Wani daga cikin matasan sunna da ke jihar Bauchi ya ci alwashin tona asirin wannan zindiƙin sufi wanda yake zagin malaman sunna tare da ci musu mutunci, domin a cewarsa yana da masaniya game da sirrin gidansu, sirrin da ko jikoki a gidan ba su sani ba, amma idan kunne ya ji jiki ya tsira. Saƙo ne na jan kunne ya aika masa, idan ya kiyaye wataƙila ya san da sirrin zai iya bakinsa don gudun kada a fasa kwai. Idan ku ya ci gaba da ɓaramɓarama to fa za a yi masa aika-aika. A cewar malam, tun daga kan malamin da shi wannan yaro yake alfahari da shi har zuwa malaminsa na ƙarshe ya san su, su kuma sun san shi wane ne shi. Idan bai sani ba ya je ya tambaye su. A taƙaice dai yana da cikakkiyar masaniya game da shi, don haka ya iya bakinsa, idan ba haka ba zai buɗe masa aiki.
Akwai wata sirri da kake ɓoye ta wanda ko jikokin gidanku ba su san wannan sirrin ba. Ka san na gaya maka ni na san ka. Kwarai da gaske. Kuma na san malaminka, kuma da malaminka na raye in ka je ka tambaye shi ka ce masa waye Muhammad Jamil Bauchi zai gaya ma. To barin gaya maka, barin gwada maka cewa na san ka. Farin sani, akwai wata sirri da kake ɓoye ta wanda ko jikokin gidanku ba su san wannan sirrin ba. Ɓoyewa kuke yi don mutuncinku ya wanzu a cikin mutane, da mai karyayyen haƙori nake yi shine. To ka sani in fa ka je a haka, ka san mu mukan kimanta mutunci kaɗan, amma fa idan ka fito ka ce za ka je a haka, sirrin da ka ɓoye ta sama da shekara aru-aru kuke ɓoyewa kar ta fita saboda aibi ne wa familinku, to za mu baje ta. Yawa, kuma za mu a mayanka za mu baje ta, kowa ya san waye kai. Wannan shine. Kuma ina nan nike da wannan sirrin. Ka san mutum idan ya kwana gabanka, datas ɗin da aka haɗa a kanka na shekara 6, malam ba ƙaramin datas ba ne. Ina gaya maka ka dinga takawa hankali. Kawai fa daɗin ma karkatowa ta kanku ne ba mu yi ba, saboda ba mu yadda ka kai ba. Amma yanzu da aka ɗauke ka muftil am a mene a ɗariƙan Tijjaniya, to dole kawai za mu kaɗo ka. Yawa, wannan kenan. Ina ga ba za ka iya mantawa da wayannan malaman ba, malaman ka ne dan na san. Daga ciki akwai malamin da kake alfahari da shi wanda shi ya raine ka, a wajensa ka tashi, kuma kake faɗan cewa duk inda ka je kana alfahari a kansa, Sheikh Muhammadu Amin, wanda ake kiransa da suna Amirul Auliya'i, ai ka san shi. Daga ciki malamanka wanda ba za ka iya mantawa da su ba, na san ka san su. Ka san malamin da ake kiransa da suna Shehu Mai Ashafa, ka san shi, kuma ni ma na san shi. Yawa, na san ka san malamin da ake kiransa da suna marigayi Malam Abba Kano, ni na san shi in baka sani ba, kuma na san mai gidanka ne, kuma na san kana alfahari da shi. To da na nan zan ce maka ka je ka tambaye shi waye ni, tunda aka tambaye ka kace baka san ni waye ba ne. Yawa, amma me yasa baka fito social media ka faɗa ba? Matsoraci tantirin tsinan ne. Ai wallahi da ka fito ka faɗa. Yawa, shine. Na san ka san wannan waye shi, sannan kuma na san kana da masaniya akan waye Malam Hassan, malaminka ne, ba za ka manta da shi ba. Na san ka san waye Malam Aminu Jibrin, na san ka san shi.
Kuma na san malamin jahilai, jahilin malamai ma ya san shi, dan ya shi ma ya karatu a gabansa. Sannan na san ka san malam da ake kiransa da suna malam yayan makaranta, na san ka san shi shi ma. Kuma yana cikin mutanen da suka yi kuka a 2008 da muka kunna musu mene, muka kunna musu tashin hankali a Jahun, yana cikin mutanen da aka sa su kuka. Ba za mu taɓa manta da shi ba mu, kuma na san ka san shi, kuma malamin ka ne. Sannan to ka ji ga saƙo, ba cewa kake yi akan cewa malaman mu rubabbu ba ne. Duk kalmomin da ka faɗa, ka kira da su da suna rubabbu, ka kira su da suna 'yan iska, ka kira su da suna marasa kunya, ka kira su da suna masu shara da ƙarya. Duka wa'annan maganganu duk na tattara su. Kaga wa'annan malaman da kake kallon su, duk da ka faɗe su duka ya koma kansu. Wayannan malaman, malaman ka wayannan, duk wannan kalmar da ka faɗa kansu ka faɗa. Har da mai ashafa da kake ganin mutuncinsa, Malam Shehu mai ashafa din, duk akan su wannan magana yake karewa. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Sakon da nake so in gaya maka shine ka sani, ka dinga laddaba harshenka. Lisanaka la tazkur bihi auratu mri'in. Duk lokacin da harshenka ya tashi zai gaya ma bakar magana akan wani, ka dinga yin tunani fa kulluka auratun walin nasi alsunu. Ka sani fa kai duk jikinka al'aura ne, musamman ma kai yadda muke kallon ka, tsirara muke kallon ka. Yawa, to ka sani duk lokacin da ka faɗa wa in uttum udara, za ka samu wata. Sannan ka sani wa ainuka in abdat ilaika ma'ayiban, idan idanunka ya fitar maka da wani aibi na wani, to yi ƙoƙari ka danne wa sunha, ka kare ta. Wa qul ya ainu linnasi a ayunu, ka ce mata ya ke ido, lalle fa ki sani akwai mutane waɗanda suke gani banda ni. Dan haka ka sani duk abin da kake faɗa na cin mutunci, yanzu muna da ƙawalib daidai da kai. In ka san meye ƙawalib da Larabci, moli kenan nake nufi. Akwai moli na auna maka daidai irin abin da kake faɗa. Yawa, saboda haka mai karyayyen haƙori, mai karyayyen haƙori, da kai nake yi, ka ji. Yawa, kuma na san ai saboda hankalinka ya tashi, hala ba mamaki yanzu kana nan kana gani, ba mamaki. Yawa, yana ji. Yawa, to saboda haka da kai nake yi wannan kenan.
Sheikh Afakallahu Bauchi, ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ya yi kira ga hukuma ga su kame hannun wasu wawaye, kada su bari a ruɗe su a haddasa fitinar rikicin addini daga ɓangaren waɗannan wawaye guda uku, waɗanda ba su da aiki dare da rana sai cin mutunci da ƙazafi da ƙage ga magabatan malaman sunna. Sun yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ƙarya, sun faɗi maganganun da suka ga dama, sun zagi malamai manya-manya, ba su da aiki dare da rana sai hakan. Daga cikinsu ne aka samu ɗaya ya isa arce, bai ƙyale hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, yake cewa wai manzon Allah shine kankane a cikin halittar Allah, subhanallah. Abinda wannan jahilin ya jahilta shine kalmar Ubaidullahi wanda ya fasara da ɗan kankanin nan bawa, ba wai ana nufin kankanta irin wacce yake zato ba, saboda Laraba suna da uslubi na tasghiri domin suna da agrad, manufofi na yin tasghiri. Misali, sukan kira mutum Ubaidullahi, ba suna nufin ɗan kankane ɗin ba, a'a, suna nufin jin kai da wato rahama. Kamar mutum yakan cewa mahaifi Ubayyu, ma'ana ɗan uba, ma'ana ba yana nufin ƙaramin uba ba, a'a, nuna jin kai ne da tarahumi da tausayi. Tama da ke an jahilci Larabci, an jahilci ɗabi'arsu da al'adarsu da salansu, sai aka yi wannan hukunci. Kuma ko da ba a san Larabcin ba, ba a fahimce shi ba, ai kai ka san girman manzon Allah ya wuce a ce masa ɗan ƙanƙani. Amma kuma wanda dama can bai san darajar annabin ba, malamansa da shehannansa su yasa a gaba, ba abin mamaki ba ne ba dan ya kasa hararo girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da yake gabatar da irin waɗannan kalaman nasa waɗanda yake yi na sambatu. Domin kame hannayen wannan da ire-irensa, Sheikh Afakallahu ya kira ga hukuma da lalle ne ta sa ido a kansu, kada ta bari su haddasa fitina a cikin garin Bauchi, kada su dinga zuwa police station suna kai korafi, su je can su tada fitina, su je nan su tada fitina.
Ya ku jami'an tsaron Najeriya, kar 'yan bid'a masharranta su yi amfani da ku akan abun da ya fi ƙarfinsu ba za su iya ba, su yi amfani da ku ku tada fitina wajen biya musu buƙata, ku je ku haɗa fitina, ku jawo ɓarna, baicin muna zaune lafiya.
A kullum ahlus sunna kiransa shine a zauna lafiya. Duk wani ahlus sunna da kaji ya zo yana cewa a yi tashin hankali, ba ahlus sunna ba ne, munafuki ne. Zaman lafiya shi Allah ya turo annabawa don haka. Allah ya turo Annabi Adam, Annabi Nuhu, har zuwa Annabi Isa, har zuwa kan annabin ƙarshe sallallahu alaihi wasallam, wadda babu wani manzo bayansa. Duk da a wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne akan zaman lafiya. Ya koyar da kwanciyar hankali, ya karantar da kyawawan ɗabi'u wanda za a zauna lafiya a kansa, wadda idan duniya ta zauna a kai to ta samu zaman lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tashin hankali ba, bai taɓa koyar da tashin hankali ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi tashin hankali ba, ba su koyar da tashin hankali ba, zaman lafiya suka yi. Duk wani yaƙi da kaji an yi a musulunci, arna suka tsokano. Duk wani tashin hankali da kaji an yi shi, arna suka tsokano. A bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi yaƙi. Yaƙin da suka yi, sun yi ne don tabbatar da zaman lafiya da kuma kawar da tarzoma. Abinda suka karantar, abinda suka aikata kenan, sun karantar da haka. Duk wani yaƙi da kaga an samu kuma a tsakaninsu, munafukai suka cinna. Munafukai su suka yi aiki, suka cinna ta, suka tada fitina, suka jawo wasu suka rasa ransu, suka jawo wasu suka yi fada, suka yi gaba, aka gagara zaman lafiya. Haka kuma har a yau waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna ba sa tashin hankali, ba sa neman ta, ba sa kiran ayi, ba sa goyon bayan ayi tashin hankali. Duk lokacin da za a samu tashin hankali, sukan yi ƙoƙari su koyar da yadda za a zauna lafiya. Allah ta'ala ya ce: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Kunga bayin Allah na gari, Allah ya ce allazina yamshuna ala al-ardi hauna, a doron ƙasa suna tafiya cikin wato sun kuyar da kai a kaskance. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai, idan yan bid'a suka yi musu maganan banza, suka koyi ta suka ƙoƙarin su tada hankali, qalu salama, sai su ce a zauna lafiya, mu ba ma tashin hankali. Aikin ahlus sunna kenan. Duk wanda ya san ahlus sunna baya tashin hankali, baya ta'addanci, baya kira ai ta'addanci. Idan ka ji wani yayi ta'addanci kuma yana kiran sunna, mujrimi ne, munafiki ne, zindiki ne, ba ma tare da shi. Mu da'awar mu kullum a zauna lafiya. Amma fa zaman lafiyan nan da kake gani.